Lahi Ibrahim. Kuna nufin Ibrahim yana daga cikin masu aikata miyagun laifi a garin nan?
Haƙƙin Ibrahim ne, kuma gawurtaccen mai laifi ne, sai dai laifinsa ya iya takunsa, ba a fili yake aikata su ba. Mu ma sai da muka yi bincike mai tsanani sannan muka tabbatar da abin da ake zargi a kansa.
Ka tabbata ba kuskure aka samu ba kuwa? Saboda na san Ibrahim, farin sani. Ina jin bayan iyayen Ibrahim babu wanda ya san shi. Gaskiya ina tantama ba na jin Ibrahim zai aikata wani miyagun laifi. Shin wani laifin ma kuke tuhumar shi da yana aikatawa?
Ogasa, Ibrahim gawurtaccen dila ne mai sayar da kuma safarar hodar Iblis da miyagun ƙwayoyi. Na hannun damansa ne suka samu matsala. Shi ne mu kuma da muka samu wannan labari, muka bincike, muka tabbatar da laifinsa. Kuma yana daga cikin mutanen da suke barazana ga rayukan mutane, da kidnapping ɗin jama'a, da duk wani abu da ake ganin laifi ne, to a gaskiya Ibrahim yana yi.
Haka ne Sadiqa. Wannan abin ya isa ya sa ki cikin damuwa. Tun farko ba na so, saboda ban aminta da shi ba. Amma da Abba da Umma da ke kuka bijire kuka ce sai shi. Amma ga shi wa gari ya waye. Amma kada ki damu ƙawata. Akwai wani malami. Zan raka ku. Za mu je ya baki maganin da Ibrahim zai daina shan giya. Ba komai.
An kusa cin wallahi. Ba dai ciki wallahi, amma wannan banzan lokacin ba.
Ibrahim, dama abin da kake yi a gidan kenan idan bana nan.
Me nake to a cikin gida? Ana tsakiyar dare ne. Shi kenan ina cikin kallon bal ɗina za ki zo ki tayar min da hankali Sadiqa. A wasu. An kusa cin wallahi. Na lura Sadiqa sai ne miki irin ta yan bal sannan zan samu su. To wallahi na baki red card. Ki je gida na su yi. Kawai kin dame ni kawai let's go. Kama gaban ki da Allah.
Ibrahim, dama akwai ranar da za ka furta min kalmar saki.
Red card na baki. Wallahi red card na baki. Ina zo ki shina. Giyan nan ta fi ki daraja a gurina. Zan iya rayuwa babu ke amma ba zan iya rayuwa babu. Red card.
Na yi nadamar aurenka. Aurenka ba ta amfanar da ni da komai ba. Har sai bakin ciki da ɓacin rai.
Ba Sadiqa, ki yi magana da ni lafiya, me yake faruwa ne? Menene?
Ibrahim ya sake ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ji Alhaji wa Ibrahim ne ya sake ta.
Ban tsammanin Ibrahim zai mun haka ba. Ibrahim ya bani kunya.
Da dama aura mata yaron nan da nake. Ba don komai ba irin yadda ya shahara wajen shaye-shaye.
Amma ko Ibrahim ya ko butulce mana, ya watsa mana ƙasa a ido. Ki yi haƙuri Sadiqa, Allah zai saka miki da mafi alkhairi, kin ji ko?
Malama Sadiqa, na biyu yarki wace wannan da kika gani mai gidana ne. Idan kika ɗauke shi a cikin matasan da suke cikin garin nan, ina jin ba za ki iya lissafa sunan wani idan kika saka shi a cikin masu kuɗi ko matasan garin. Allah ya sa ya ganki yana so. Na gaya masa, ce masa bikinki ya kusa, an kusa ɗaura auren ki a kwanaki. To amma duk da haka ya ce zuciyarsa ta yarda ya ganki yana so. Mu zo ya gwada sa'arsa.
Na.
To na gaya masa, amma ban san menene sa'arsa da yake so ya gwada a kanki ba. Na gaya masa an kusa aurenki, amma shi kuma duk duniya ya ce Allah ya ɗora mishi sanki. To shi isa sai yake cewa ya san ke ba mai kwaɗayi ba ce, amma yana da buƙatar ki shiga gidan da za ki huta, ki ji daɗi, ƴan uwanki ma su huta su ji daɗi. Wallahi ni ma sai na ji kwaɗayin haka. Amma bari ki ji daga bakin shi. Mai gida.
Sadiqa, ina son ki wallahi. Ina son ki Sadiqa, amma ban san yadda za ki ɗauki soyayyata ba.
Ba zan ce ka taki sa'a ba. Kamar yadda ka ce ka san an kusa bikina. Wannan gaskiya ne. Amma ba zan katse maka hanzari ba. Zan shiga da kai cikin gidanmu. Duk abin da iyayena suka faɗa, to hakan za a yi saboda bani da option.
To ni ban da damuwa. Yanzu ma da za ki ji tattawa sai mu shiga daga ciki. Kwantar da Bismillah.
Ke? Wani rashin mutunci ne wani da rashin hankali.
Baba, ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya. Dama yanzu nake sanan mata da Allah ta yi min ƙoƙari don na samu damar samun isowa ciki. Yawa, don akwai wasu abubuwa da na fusar guda biyu ne. Ta biza na kujerar aikin hajji guda biyu. To ina buƙatar passport, photo, don aje a haɗa aikin Allah yadda. Bayan haka kuma ina buƙatar yaro mu je da shi ya ga a zaɓi irin a gidajen da aka siya kuma sai a zaɓi wanda yi insha Allah ba matsala. To
Ai to ba za ku tsaya a waje ba ke kin ci gidanku ki ce shigo ciki mana. Shigo ciki mana. Ka tsaya a waje, bismillah bismillah.
insha Allah, to insha Allah, to bismillah.
A'a, to ai ba a waje za ka tsaya ba.
Insha Allah.
Shigo da shi ciki ke.
Yawwa.
Sadiqa ta kenan. To ai dama Sadiqa ina gaya miki. Ni da ke mun riga mun zame hanta da jini. Kuma kin san ina son ki.
Na san kana so na Ibrahim. Kuma na san da kana cikin hankalinka da ba za ka sake ni. Na dawo gida, amma zuciyata tana bujuro min da soyayya. Yanzu Ibrahim me abin yi? Wallahi har yanzu ina.
Wallahi Sadiqa ni ma har yanzu ina son ki. Kuma tunanin ki ya sa na yi nadama sosai Sadiqa. Na haramta kaina shan giya kan wani shan kayan wani maye. Kai, amma Sadiqa na yi nadamar yi miki wannan saki uku. Kuma yanzu kin ga in za ki koma dole ne sai an yi auren kashe wuta Sadiqa.
Ni ma tunanin da nake kenan Ibrahim. Ta ya zan yi auren kisan wuta na dawo gidanka?
To amma kin ga wannan abu ne mai sauƙi. Yanzu abin da za mu zan baki kuɗi, zan baki mota, zan baki gidana. Sai ki je ki nemo mutum mai ɗan laushi-laushi haka dai wanda zai zama bai da kuɗi talaka ne. In ya so sai a yi auren kashe mutum ya fi ina ganin haka ko? Allah dai da mana.
Kai, wannan waye wannan kai? Waye wannan mutane? Ku ka fi kahiya. Waye faka mutanen gurin? Ku ka fi kahiya. Waye faka mai mutanen gurin?
Waye wannan haka bai san ba a fakin a bakin police station ba? Wani banza.
Okay.
Kai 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 kai. Ina zaka?
Wai je ga mota uban waye a daga nan.
Ya za ka je ba ba kuma ba. Wani dan sanda ne kai. Kai kawai da ganin mota sai ka ce za ka je ka zaɓe ta?
Ai kware kware kuwa, kware kware bana.
Baka san ana sa yanayi ba?
Ba. A na tuna. Wata rana mun shiga gabas nan aka an baka mota akwai abin da ya faru. Eh, wallahi.
Akwai yanayi.
Eh, kware kuwa.
In ka gano mota wacce baka yarda ta ba daga nesa, to tsaya ka dan jefa dutse.
Kwarai. Wannan na sani wallahi.
Wani abu ba motsa ba.
Bai wata. Ya daga kin tuwo a ne. Kin tuwo a wani a wannan. Me ya bata miki rai?
Kai, officer. Ba tambayar ta za ka yi ranta yana ba ta ba.
Eh.
Mu da ta zo ta aje mana mota a bakin police station ta harzuka mu, ta sa mu cikin wani yanayi.
Ta harki ƙwarai.
Abin da ya kamata ta yi cajin ta kenan.
Ta baiwa Allah.
Ta aje mota.
Wata lura ce ta same kika ajiye mota a nan gurin. Oke, lura ce take? Ka san sha'anin mu mota.
Ai, ni na gama tana min murmushi.
Ai,
Amma na ji daɗin wannan murmushin naki fa.
Yar arziki ce.
Ni ba kai na murmushi wanda ya fara min magana shi na
kaji ni na wane murmushin. Na wane murmushin.
Ban
Tace ta fita abu tace na wane murmushin ni tewa murmushin nan.
Eh, ina ga ta ɗauke ka shashasha ne.
Ai gore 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 ta ɗauke mu gaba da kenan.
A ya ɗan? Eh?
A'a, ba wani ce ka tambaye.
Ke me problem ɗinki?
Babu komai, ni hankali na fi kwanciya ga wani. Da Allah kuma a gaje za ka iya kai ni gida?
Ah, one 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 one.
Kai! Stop! Komai za ka yi shi ne akan oda tamu.
In ai shi rescue ba sai mutum ya fada wuta ko ya fada ruwa ko jama'a sun tare shi za su yi masa abun nan ba. Rescue ko yaya mutum ya nemi helping na police ya taimaka masa.
Amma za ka bari shi complainer ya nemi buƙaci mu ba da kai ko?
Eh, yake ta
Ko haka kawai za mu ɗauke ka mu ba da kai? In baka da ba kuma ba ni da yadda zan yi bayani.
gaya masa yarin ba gaskiya ne. Gaya masa, gaya masa, gaya masa.
Dole ka dawo speed.
Ina so ya kai ni gida ne, na gaji.
Ba zai iya ba.
Ah!
Girma!
Kai! ‘Yan mata, wanda ke gani a police station ɗin nan yana under my control. So ni nake da dama in saki mutum, ni nake da dama in ce mutum ya dawo ofis ya yi aiki.
You are chief yan labai.
Shi kike so ya kai ki?
Amma da na fi son
Bara ne wata.
Ga ni ranka daɗe, idan na ce ni ne ɗan ranka daɗe, shi taimako duk da ta kullo ɗan sanda taimaka mutum yake.
Amma a kula da kyau don
Yes.
Carry on!
Yawwa.
Mana, in Allah ya so.
Ni sunana Hayatu.
Hayatu ni sunana Sadiqa. Kuma ni bazawara ce. Saboda haka don Allah gobe ina son ka zo ka tare ni a gidana, akwai wata magana da nake so mu tattauna da kai.
Wannan ba wani problem insha Allah. Insha Allah kuma I will try all my possible best in zo in same ki in ga me yake faruwa, ba wani abu Allah ya ta. Ba wani abu. Yawwa to.
A'a, hankali.
Eh, okay. To, I'm sorry to say, daga nan zuwa kuma in koma can police station ya zan yi koma kenan?
A'a, kar ka damu. Ai daga nan zuwa police station na san ba nisa, ba zai wuce 2000 ba.
Exactly.
Amma ai na ce ka zo ko? Mu je, kar ka damu.
Thank you.
Ai.
Thank you. Daga yau na canja shekara daga gidan nan. Na saki ki saki guda.
Ka sake ni.
Saki guda.
Yana irin wannan ranar za ta zo tsakanina da kai.
Ga ta zo kuma ina tabbatar miki ba za ki sake gani na a wannan gidan ba, saboda akwai wacce za ta iya share min hawaye na. Bari mun shirya da ita. Ke kuwa kin ga dama ki zauna ki idda. In kuma ba za ki iddar ba, ki tattara ƙofa ki ki tafi gida can ki je ki a wanda zai same ki.
Simple and silent the killer. See.
Uban kawai a nan Najeriya.
Wayo!
Yaya?
Kun kashe mun miji, ai kun kashe shi.
A? Dukkan bukatun ki zan biya miki.
Da ka ta haya su da. Kuskura ka hau min gado.
Ga gado an kawo mana, to a ina ne mu kwana?
To sai me? Akwai falo, ka je ka kwanta.
Falo? Yo ko buhun sukari ne ni kya kai ni falo? Sai ka ce buhun kwaki? Buhun kwaki ne ni?
Kaga. To dama kai kana nufin a wannan ɗakin zaka kwana? Ni wallahi tallahi baran kwana da kai ba.
Tashi ka je ka kwanta a falo, tashi ka fita.
Giya kika sha ko ƙwaya?